Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Babu batun sulhu, an damƙa wa Hadiza Gabon sammaci a airport tana shirin barin ƙasa. Ga dukkan alamu rigima bata ƙare ba tsakanin jaruma Hadiza Gabon da takwararta Amina Amal. Rigima da ta ci ta cinyewa kusan wata ɗaya da ta gabata har zuwa wannan lokaci. Mahukunta a masana'antar sun yi duk mai yiwuwa don ganin an sasanta tsakanin jaruman biyu, inda a satin da ya gabata ƙungiyar MOPPAN ta zauna zaman sulhu, amma kuma jaruma Amina Amal bata halatta ba. Ko da yake duk tsawon wannan rigima da ake ba a ji ko an ga takardar sammaci da aka aiki wa Gabon ɗin ba. An dai ji cewa kotu ta buƙaci ta biya wasu maƙudan kuɗaɗe na diyya ga Amina kan cin zarafin da ake zargin ta yi mata. A satin da ya gabata, an dai samu nasarar sulhunta Hadiza Gabon ɗin da Mustapha Naburaska, rigimar da ita ma ta so ta kai Gabon ɗin ga gurfana gaban kuliya, wanda ana dab da zama ƙungiyar dattijan Kannywood ɗin suka yi maza suka shirya zaman sulhu, aka kuma samu nasarar sulhunta Hadizan da Mustapha. Ganin wannan nasara ya sa ƙungiyar ta kuma shirya wani zaman don sulhunta tsakanin Hadizan dai da Amina Amal. Amma kuma zaman bai yiwu ba, saboda Amina bata samu halatta ba. Kwatsam a jiya sai aka ga jaruma Amina Amal ta wallafa a shafinta na Instagram cewa sun samu nasarar samun Hadiza Gabon ɗin a filin jirgi tana shirin barin ƙasar, inda har suka damƙa mata sammaci, kuma ta bayyana ranar zaman kotun. Allah mun gode maka, domin a jiya mun samu nasarar samun wacce muke ƙara a airport tana ƙoƙarin barin Najeriya. Har kotu ta damƙa mata sammaci. Yanzu kotun za ta fara zamanta a ranar 10 ga watan Jun shekara ta 2019. Allah ya ba wa kotu nasara. Wannan ya tabbatar da cewa jaruma Amina Amal bata shirya wa sulhun ba. Tana so kotu ta karɓa mata haƙƙinta a gurin Hadiza. To, Allah dai ya sa a wanye lafiya. Da na subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.